Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, Arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop, ɗaukaka al'ada da martaba al'ada. H hip hop, shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop, wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka barbagen ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
Masu kallo, sunana dai Aminu Abu Umar, aka Enormous G, aka The Hausa Rapper, aka Kai Kauce.
Okay, action, Nomis.
A jama'a, kamar dai yadda muka saba dai, zan sake cewa da salamu alaikum a cikin wannan shirin namu dai, a wani sabon episode ɗin kenan na H Hip Hop. Yanzu dai a Nomis G ya gangaro a cikin wata unguwa inda ba zan gaya muku wace unguwa ce ba. Za mu shiga dai kamar inda muka saba ce muku za mu dinga shiga kowane lungu muna zaƙulo muku mutane. To yau ma muna da waɗansu manyan artist wanda za su tafi wani wuri, za su je su performance, za su je su buga live performance a kan zaman lafiya da ake kira na a duniya da kuma Najeriya dai gaba ɗaya. So za mu je mu leƙa mu ga me suka tanadar mana yau da culture tamu da shi kansa superstar ɗin, guest ɗin, duk a wuri guda ɗaya suke. Yanzu dai za mu je mu ga dai wane ne wannan a wannan sati. Ku dai zauna a gaban talabijin ɗin ku dai, kar ku dai manta dai kuna tare da Nomis G, aka The Hausa Rapper, aka kai. Ku ci gaba da bi na baran basar tun da dai mota tafiya take.
Okay, cut.
Come on, come on. So ya big boys, muna dai tare da ku kenan dai cikin wannan dai shirin namu dai na H Hip Hop ko? A wannan ya sunanka ne kai?
Sunana Ayuba.
Ayuba, kai kuma sunanka?
Sunana Enoch.
Enoch, kai kuma fa sunanka?
Sunana Nuhu.
Nuhu. A zan so ku ɗan yi min bayani ko kuma ce a taƙaice, saboda masu kallon mu na san suna kallo kuma suna kiyayewa da abin da ke faruwa nan. Ita wannan wakan da kuke yin ta a nan, rehearsal ne kenan kuke yi kafin ku je concert ɗin?
Kwarai da gaske, ka samu daidai. Muna rehearsal ne domin muna da wani babban stage show ne kamar irin wannan. To kuma muna ba da sako ne, so muke mu je mu ba da sako na musamman don wannan Najeriya da abubuwan da suke faruwa, don mu taimaka through media irin wannan.
Gaskiya ne. So shi sa wato ita wannan wakan kenan ake yin ta nan kuke a ɗan rehearsal ɗin ko? So don kun je wajen wannan shi kanshi show ɗin, dama gabaki ɗaya waƙoƙin da suka danganci zaman lafiya kawai shine za a yi ko?
Kwarai da gaske. Shine.
Gaskiya ne. To yanzu kaman kun jima duk kuna wannan abubuwan? Domin na ga you guys are very good, perfect kuke komai.
Ya, mun jima sosai, mun jima sosai muna yi.
Kamar shekaru na ko kai kuna wannan abu?
Wannan ina ji shekara ɗaya kenan zuwa ɗaya dai kawai in ce.
Shekara ɗaya da wani abu kuma shine har aka koyi komai da komai cikin ƙanƙanin lokaci. A shekara ɗaya ba a jima ba. Na zaci ma za ku ci irin an yi shekaru kamar 10 ko 7 kuna koyon wannan abubuwa. Gaskiya ne. To yanzu me za ku ce kuma da masu kallo?
To abin da za mu ce shine yana da kyau gaskiya a kowane lokaci kamar group irin wannan muna ba da saƙo mai kyau na musamman, musamman ma na zaman lafiya kamar yadda kuka ga muna yi. To muna so ne jama'a su ji domin a daidaita yadda za a ringa zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. To Allah ya taimake mu.
Thank you very much. Sai kuma wannan da big rapper, dama ina kallon ka ana ta abubuwa. Me saƙonka da kake so zaka ba da?
Sakona da nake bayarwa a ciki shine, in ka kula na furta na ce mu zazzaga mu lalleka. Mu kenan mun zazzaga mun lalleka. So sai muka ga abubuwan da suke faruwa a da ba su ba ne yanzu ba. Saboda a da ɗan a lokacin nan akwai kwanciyar hankali, amma yanzu 'yan siyasa sun shigo harkoki, sun zo suna juya hankulan matasa 'yan uwanmu, sai su ba su kayan maye su sha, ya juya masu da hankali, sai ka ga sun je suna yin abubuwan da bai kamata ba. To abin da ya sa kenan ni kuma na zo ina rap ina cewa ku kula, ku daina irin waɗannan abubuwan, saboda ba yanayin yadda rayuwa take da kenan ba.
To amma kuma za ka lura cewa ba wai 'yan siyasan ba ne kaɗai, ko ba gane ba? Najeriya ce gabaki ɗaya, ni dai a tunanina za ka gane komai ya canja, kowa na da laifinsa. Yawa, amma dai ita dai waƙa dama an za a biyo da irin wannan da sako, to zai iya sa kowa a dinga samun irin gane juna da kuma zaman lafiya. Domin sometime in ka ce zaka je kai magana direct ka irin haka mutane faɗa, sai ga ba shiga kansu. Amma a waƙa kuma sai ka suna ɗaukan abin har ya dinga shiga zuciyarsu, ga kowa ya fahimci abin. So kamar yaushe kenan za ku tafi wannan concert ɗin da kuke ta shiri yanzu?
Eh to, muna sa rai just ba nan da jimawa ba.
Gaskiya ne. So shikenan.
Eh, ba nan da jimawa ba.
To yayi kyau. Wannan kuma ya sunan shi ma?
Eh, ni ne mai suna Shadrack, but amma an fi sani na da G-Boy Gambo kenan.
Ok, Gambo. To kai me aikin ka cikin waɗannan abubuwan da ake a nan?
Eh, aikina ina waƙa kuma ina kiɗi.
Ok, aikin ka da kiɗan kuma da waƙan ko?
Waƙan gaba ɗaya.
Sai kuma wannan big boy ɗin shi kuma ba?
Ni ne mai suna George, amma an fi sani na da Sabi BJ.
Ok, Sabi BJ.
Yes.
Kai ma kana singing kuma kana kiɗa dai at the same time ko? To that's very good.
Yes, haka ne. Yes.
Sai kuma irin abin da kusan a cikin irin a arewacin Najeriya, in za ku dinga lura da an ga mace suna waɗansu abubuwa, ko in ce mata suna wani abu, za ga irin hankali ya juya, ana ta mamaki ya aka. To kuma ga waɗansu ma'anan ni ma kada ana shigowa Nomis G the Hausa Rapper, sai na dinga mamaki cewa ga waɗansu 'yan mata suna chorus. Shi sa nake so in ji su. Ya sunan ki nake?
Jennifer.
Jennifer. Ke kuma ya sunan ki?
Faith.
Faith. Wannan fa?
Naomi.
Naomi. Naomi, to wannan wakan da kuke ta amshi kuna bin su, zan so ku dan fassara mana abin da kuke ƙoƙarin ku nuna mutane su fahimce ku.
To, abin da muke ƙoƙarin nuna mutane da su fahimce mu shine a zauna lafiya, zaman lafiya tafi komai.
Gaskiya.
To, shi yasa muka fito haka mu ce mu nuna mutane da cewa in an yi zaman lafiyan nan zai fi komai, ba rikici-rikici ba, rikice-rikice nan da can. To, zaman lafiya ce shi tafi komai.
So ashe kenan da shi ita dai kanta wannan zaman lafiyan da kowa abin da ya dame shi kenan ko? Da muna ganin kamar waɗansu ɓangare ne wani shi bai damu ba ma. Da a zauna lafiyan da ka zauna shi bai damu ba, ashe wato kowa ma yana ji a jikinsa cewa dole fa a nemi zaman lafiya a Najeriya ko?
Kwarai.
To gaskiya, to yanzu akwai abin da za ku iya ba da shawara kuma da za ku ɗan kira hankalin mutane?
A shawara kuma da abin da za mu ɗan kira ga hankalin mutane shine da mu zauna lafiya kamar yadda na faɗa ɗazu, zaman lafiya tafi komai. So a yi ƙoƙari a ga an zauna lafiya.
Gaskiya ne, to ba damuwa. To masu kallo, kuna dai ganin abubuwan da suke faruwa cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta dai kuna tare da Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka Kai Kauce. To masu kallo, muna dai tare da ku cikin wannan shirin dai namu dai na H Hip Hop. Kun ga inda muka shigo cikin wata unguwa, dama mun gaya muku shi fa wannan shirin haka zai dinga shiga cikin kowane lungu da sako yana zakulo waɗanda Allah ya horewa. Yanzu ma dai muna tare dai da wanda ake cewa Peter Auta, kuma zan so dai kai Peter Auta dai ga dai masu kallo dai kai ne ya kamata ce aka ma gaya musu tukuna wani ne Peter Auta.
So da farko dai ina wa Allah godiya da wannan zarafi da ya bani, da ku kuma masu kallon mu ina ce muku barkanku da warhaka. Ni ne mai suna Peter Auta, kuma haifaffen ɗan Kano ne ni. A Kano na girma, a Kano na yi karatuna, a Kano na fara waƙa.
Gaskiya ne. So kamar misalin shekaru nawa kenan ka fara wannan waƙoƙin?
Gaskiya na kai shekaru 25.
Shekara 25?
20.
To ai kaɗan za a ƙara ma kenan ni a yabe ni kenan. To Peter, kamar shekara 25, ko ni kaina ba zan manta ba, a shekara 15 da suka wuce na san mun zo na ɗaya da kai a studio ɗaya a Godiya Sound ko wajen Apollo da su Lieutenant John da su Pastor Dan, su wani wane ne, su Oshare, duk dai tare a lokacin dan an jima lokacin mu kama muna ɗan koyon waɗansu abubuwa na music kenan ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Hakika kuwa.
A zan so to me baka sha'awa kenan Peter haka tsinci kanka a cikin wannan?
Eh to, da gaskiya dai baiwa ce daga Allah. Allah ya ba kowa baiwa. Saboda haka na taso ni ma na ji wannan baiwan na jikina, na fara tun daga primary har zuwa secondary school, ina taɓa, ina taɓa, ina yi har ya kai ga na zama haka.
Gaskiya ne. So irin kai abin da ya baka sha'awa kenan ko? Ba wani ba, to su waye suka baka cikakken irin gudunmuwa da suka ɗora ka akan wannan line sosai?
Gaskiya mutanen dai suna nan da yawa. Ba na mantawa akwai wani sunan shi Emmanuel Okon, yana playing a waɗannan kayan kiɗan live suke buga. To mu kuma lokacin da muka tashi mun fara koya. So idan muka ga yana buga, gaskiya mu kuma muna jin, ina jin daɗi. Saboda haka in gani ma na koya. To haka dai muka zo muna taruwa, muna yi, muna taɓa, muna taɓa, muna bin waɗanda suka fi mu iya suna koya mana, muna yin sa.
A Peter, kamar abin da nake so wato mutane su sani kuma ni kaina daɗa samun wani sanin again, ko ba haka ba ne, shine game da live performance. A music ba abin da ya fi live performance wahala, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
So da wancan in zaka lura waƙoƙin can zaka ga daban suke. Za a iya sakawa ne kawai DJ kawai zai play music kawai, then kai kuma ka fara rap on top. Wannan kuma komai live ake buga shi. Yaya wannan live performance ɗin yake? Ta yaya ake haɗa wannan abubuwan?
To gaskiya wannan live performance ko kuma bugawa da ake yi ana gani ya danganci da ƙwarewar mutum, ƙwarewa kuma ya danganci da kuma rehearsals akai, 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 akai. Ina maganan ƙwarewa, ƙwarewa tana nuna da yadda kai zaka sarrafa kayan, sarrafa kayan kuma cikin ƙwarewa, ƙwarewan kuma cikin yin ta kullum, kullum, kullum. To idan aka zo aka haɗu sai ka gani cewa ana buga ta live, kana gani abin da kake ganin ta ake yin ta a CD ko kuma a studio. To wannan ya danganci live performance, yana buƙatan ƙwarewa cikin menene, cikin rehearsals.
Cikin yin practice da yadda ya kamata.
So yanzu kamar yanzu kenan in kuna da show irin kamar concert da za a yi kamar sati 2 nan gaba, so tun wannan satin kenan za ku fara rehearsal kenan saboda kowa ya koyi abin ko?
Kwarai kuwa, haka ne.
Ok, so yanzu kamar yanzu matan nan da na gani a nan, su ma wannan an koya musu wani ɓangare ne daban da su dinga yi?
Eh.
Kowa kenan?
Kowa yana da part ɗinsa. Za ga waƙa ce ake tafiya kamar da muke cewa zaman lafiya sai mai kishin ƙasa ta zaman. Kaga wannan ina yin ta ne kawai soprano, amma duk waɗannan da ka gani sun zauna a bayan mic suna amsa waƙa, kowa yana da muryarsa daban da ke sarrafa. Idan ka haka haɗa, sai kawai ka ga zo ka ji muryar ta wani buɗe.
Yawwa, akwai abin da ma nake so in tambaya. Za ka ga a cikin music, ina son dan ni kaina da masu kallo su san ma wannan abin soprano ɗin nan da Tenor da kuma alto ɗin nan, zan so a dan min irin bayani akan su domin mutane su san ma wannan
alto. To kaga soprano da ake cewa wa'annan major parts na waƙoƙi ya ƙunshi soprano, alto da tenor. Wa'annan yan kaɗan ne kawai. Wa'annan su ma koyo ake. Shi ma music ɗin da ka santa ma kawai karanta ta ake, ita ma institution ne, makaranta ce ta koyo.
Gaskiya.
Saboda haka ka ga mutum yana wata waƙa, kana magana waƙar da za ka ɗauka kamar a cikin waƙoƙin da muka yi, zaman lafiya, zaman lafiya dai sai mai kishin ƙasa ta. Kaga wannan murya ce da kowa yake iya yi, wanda koma bai iya waƙa ba ya taso da irin wannan murya zai fara. Amma idan aka zo an haɗu inda professional suke, wanda suka san abin, sun karanta, sun koyo, to akwai muryoyi guda uku da ake ƙara fiye da uku. In aka haɗa kan waɗannan murya guda ɗaya, ka ji wasu muryoyi suna tashi daga ba. Akwai tenor, akwai alto. Ka gani, idan aka haɗa da soprano ɗin, sai a haɗa, sai ka ga ta buɗe.
Shi Alto menene shi? Irin shi daban shi nake so.
Shi daban kawai, kawai al'amura ne kawai na ƙara daɗin murya, harmony ake cewa.
Yau, harmony ko?
Kaman a ce sinadarai.
Yawwa.
Yawwa.
Soprano shi kuma fa?
Eh, shi ma da kamar da na ba da misali a nan shine kamar zaman lafiya ce, zaman lafiya dai sai mai kishin ƙasa ta. Kaga ita ce soprano. Idan ina so ma alto, zan iya cewa zaman lafiya dai, zaman lafiya dai sai mai kishi.
So shine da an haɗa su, ka gane, da an yi wancan, an yi wannan, an yi wannan, sai a haɗa murya.
Sai a haɗa,
sai kaga abin ya tashi yana mutane daɗi. Kuma ka san su mutane fa duk ba su ɗauki wai haka ake waƙa ba, kawai suna ɗauka kawai ka shiga cikin studio, kawai ka buɗe murya, kawai ka ci gaba da yi. Ba san da irin wannan tsarin da wannan zai biyo kan wannan har a tada wannan abin ba. A Peter, zan so in sani cewa irin kai waƙoƙinka wani ɓangare suka dosa, wani irin saƙo suke kaiwa?
Gaskiya ni duk waƙoƙina na faɗakarwa ne. Duk wasu abubuwa da ke tafiya cikin al'umma da babu kyau, abubuwa kawai dai da ba su da kyau, ba su gamshi al'umma ba, da kuma zai cutar da al'umma, da babu adalci a ciki, to nakan sa su cikin waƙoƙi domin a ji a samu gyara.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni ba na waƙa in zagi wani, ba na waƙa game da iskanci, a'a, sai dai kawai ne in yi faɗakarwa kawai.
To yanzu kamar wannan muna chatting da kaga muna a hip hop, kaga na ga an yi mixing kamar da wani hip hop ne, wani reggae ne, ban san abin da zan iya cewa da irin wannan a tsarin ba. Wato mixing abu biya kake.
Gabaki ɗaya akwai mixing, tunda a waƙoƙin kiɗan da yadda kake so ka sarrafa waƙoƙinka suna nan daban-daban. Akwai reggae, akwai hip hop, akwai R&B, akwai Hausa folk, duk gabaki ɗaya za ka iya, duk wanda duk mun yi su yau.
Gaskiya ne.
Duk maka haɗa maka yi su, kaga duk abubuwan suke tafiya a daɗi, sautin na daɗi, muryoyin na daɗi.
To yanzu a ita wannan waƙar da ake cewa a na lalleka, na zazzaga, menene ainihin main saƙon waƙar?
Wannan saƙon, ka duba ka gani yadda al'amura suka canza a Najeriya. Da yadda dai muka taso a Kano, ni na zauna na san cewa dukkan mu ɗaya ne. Musulmai da Kirista, wanda ma ba shi da addini, al'umma daban-daban da yare da ƙabilu, zaman lafiya ake yi. Dan mu lokacin da muka zauna a cikin city, muka zauna ga gidanmu, ga masallaci, muna zama, muna tafiya tare da jama'a, ana mana duk muna abin a ci abinci tare a abin nan, ba wanda ya san wannan musulmi ne, wannan Krista ne, wannan Bahaushe ne, wannan kuma Idoma ne, duk wannan ba a san da nan ba.
Gaskiya ne. A je to a ci abinci tare. Gaskiya ne.
Shine kawai sai a wayi gari kawai sai naga al'amura sun canza. Shine nake cewa na lalleka, na zazzaga. In na je kudu, na tafi yamma, na je gabas, na duba na abin nan, sai in ga duk dai a Najeriya muke. Amma kuma a Najeriya muke, mu kuma musamman 'yan arewa, mun ɗauki kishin bambancin addinanci, kabilanci, mun zo mun cusa kanmu. In na zagaya, na lalleka, na je east ko na je south ko na je west, sai in ga cewa duk mutanen dai zaman lafiya suke, ba san ma da wa'annan ba. To shine nake ba da wannan kwatancin da misali cewa me zai sa mu 'yan arewa ba za mu haɗa kai ba?
Mu ma menene, domin haɗin kai fa da zaman lafiya shine ci gaban ƙasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi sa wannan wakan gaskiya ta yi mun ma'ana. To amma zan so a ce dai yanzu dai mu tashi ne, ka gane, a dan a buga ta live mu gani, saboda ko yanzu mu je ne a dan nuna musu ne.
Eh, to duk abin da ka ce ai daidai ne
A kawai mu je kawai a nuna musu ne kawai.
Assalamu alaikum kana mutan Najeriya, mun gaishe ku a cikin Afro Hip Hop. Ƙasa ta Najeriya, zaman lafiya muke cewa. A gaishe ku. Najeriya ƙasar mu ce ta gado. Najeriya ƙasa ce mai addini daban-daban. Najeriya ƙasa ce mai tarihi ƙwarai. Najeriya ƙasa ce mai al'adu. A wayi gari tattalin arzikin ya karye. A wayi gari zaman lafiyar babu. A wayi gari tattalin arzikin ya faɗi. A wayi gari zaman lafiyar babu. Na zazzaga, na zazzaga, na lalleka,
Ka zazzaga.
Na zazzaga.
Gaskiya ne fa mutumin nan.
Wallahi.
Wata abin da yake burge ni kun ana live performance ko inda kowa yake sa energy ɗinsa da serious da waye, zaka gane cewa fa a waɗanda suka iya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, ba kaman inda ake kallon abu ba. Saboda haka shi sa nake ganin duk wanda na ga yana live ko burge ni yake. Ina ganin cewa akwai ƙoƙari da irin tunani akan live performance ko?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Peter, yanzu daga lokacin zuwa irin yanzu duk waɗannan irin abubuwan da kai ka jima. Ka saki albums ne a kasuwa?
Gaskiya na yi albums. Kuma da yake ka san yanayin harkan marketing da sauransu, abubuwan dai ban releasing ɗinsu ba. Suna nan kuma ina kan aiki a kansu.
Okay. Albums ma ba ma guda ɗaya ba?
Albums, na yi albums da yawa.
Eh, ni da ina ce ma kaman ka ma saki albums da, saboda da duk ina ganin irin su poster ɗinka waye a gari da sauransu.
Eh, ƙwarai kuwa, amma nan ban kai iya abin da nake so ba, domin har yanzu ma akwai aiki.
Ok, har yanzu akwai aiki.
Akwai aiki.
To wancan kuma wannan studio fa wanda na gani, kaman wani suna ne na ga an rubuta a jikin Eh, wannan shi wannan record label ne ko dai studio ne shi ne?
The Rock. Shi dai studio ne, amma dai akwai tunanin cewa zan faɗaɗa shi ya fi haka.
Ok, amma naka ne ko shi studio ɗinka ne ko?
Eh, na ne.
Ok, so yanzu banda shi, kamar misalin wannan aikin da kake irin na waƙen nan, na buga kiɗa da sauransu da me, akwai kuma wani aiki da kake yi daban?
Ah, ban da wani aiki sai shi kawai.
Kawai shi kake, shi kai facing kawai shi.
Shi kawai nake.
Duk karatun ma da kai da ka je makaranta ka yi su Ba ruwan kawai kayi ne dan kawai dan su taimake ka kenan kawai waɗansu abubuwa naka ko?
Duk gabaki ɗayansu. Gaskiya ne.
Ah, kana da iyali ne?
Eh, ina da iyali.
Ok, da mata da yaro kenan.
Da yaro, kwanan nan ma ta haihu ma.
Allah sarki, ya yi kyau, ya yi kyau, gaskiya ne. Ashe kai babban mutum ne. Dama kuma an jima. Ko ba haka bane?
Gaskiya kuwa, Gaskiya kuwa.
So, to a Peter, kai yanzu kana da waɗansu yara da suke under kai haka wanda suke koyon waɗansu abubuwa?
Eh, akwai su.
Kamar mutum nawa ke da su?
Wasu ma sun yi tafi, wasu sun graduating sun tafi, wasu kuma muna tare da su. Za su kai mutane huɗu.
Ok, yanzu kai wajen kama kamar makaranta ce kenan. Gaskiya ne. Zan so in tambaye ka wani abu a ciki, in ce kamar an ce irin kamar irin ci gaba haka da ka samu a cikin wannan harka, irin wanda ka mora, irin abubuwa da har suka zo maka wanda duk kake amfana a dalilin wannan harka taka.
To gaskiya wannan kamar yadda na gaya ma cewa baiwa Allah ne ke bayarwa. In Allah ya nufe ka da ita ka riƙe ta hannu bibbiyu, za ka ga nasarori, za ka kuma ka amfana a ciki. To dangane ga wannan harkoki na waƙa da na faɗakarwa, gaskiya ya haɗa ni na yi programs na MTN national programs guda biyu.
Ok, wanda ma duk Najeriya?
Duk Najeriya.
Duk sai da aka kalla
Duk cikin kewayen arewa ga baki ɗaya. Kuma wannan programs ɗin da MTN suka kawo ana ce da ita filin dandalin tashi a taimake ka. Na ba da gudunmawa sosai, sun ji daɗi, har na yi kusan shekara 2 in suka zo muna nan national programs ɗin da su. Na kuma yi na Maggi ita ma sau biyu. Sannan kuma wannan harkan waƙa mun zo mun haɗu da Mudansir Kasim, muka fara buga masa live instruments. Muna tafiye-tafiye.
Shi yasa nake ganin ku da Mudansir Kasim kenan.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Muka zo muka haɗu muka yi team up, muna buga masa, muna tafiyan wurare da yawa da yake shi sananne ne. Kuma zan iya cewa shi ubanmu ne. To saboda haka ya san mutane. To ta wannan harkokin tafiyan ma mun ga mutane da yawa, na ga shugaban ƙasa, na ga gwamnoni wanda mun zauna tare da su. To kaga ta inda ɗaukaka da Allah iyo mutum ya baka baiwa. To in ka riƙe wannan aiki da yadda ya kamata, zaka ga Allah zai kai ka inda ma baka yi zato ba.
Gaskiya ne.
So akwai achievement da yawa wanda kuma ina alfahari da wannan.
To award fa, irin award fa?
Eh, gaskiya Fiman ta bani award da na yi releasing wannan album, suka zo suka bani award domin R&B, ina R&B, ina kowane irin category of music.
Gaskiya ne.
Na buga R&B, suka zo suka bani R&B Best of the Year 2009 award ɗin tana nan. So na samu wasu kyauta-kyautai, na samu kyaututtuka a game da wannan harka na music ɗin wanda ba zan ma iya kwatanta ba ko kuma in ƙirga su.
So ka ce kenan watan Mudansuru kun zo kun zauna da Mudansir Kasim a har kun yi nisa ma kuna zuwa wuri-wuri kuna irin waɗannan ayyukan ba.
Kwarai kuwa.
Shi sa shi kansa yake burge ni. So da irin salon irin yadda yake waƙarsa, za a ga Mudansir Kasim na son live performance, kuma ka san shi live performance kyau ne da shi. Ka gane, in kana kallon mutum kawai ka san ya iya ne kawai gaba ki ɗaya kuwa.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne. To yanzu banda wannan waƙar ba, akwai wani waƙar da za mu sake zuwa sake performing yanzu mu gani?
Eh, ƙwarai kuwa.
Wacce ce yanzu?
Kwarai, za mu abin nan wannan a Nigeria is one.
Okay, Nigeria Is one.
Nigeria is unity. Ne, Nigeria is unity.
Eh, Nigeria ɗaya ce.
Eh, kuma ita giant ne na Afirka.
Babu Gaskiya ne. Shine saƙon da yake cikin wannan kenan ko?
Eh, duk da dai kalubalen da muke fuskanta a ƙasar mu, mun dai san dai Najeriya ita ce uwa uba a Afirka.
To, shi Ok, gaskiya ne. To yanzu za mu tafi kenan mu je a buga mata live kenan mu dawo ko?
Kwarai Kwarai kuwa.
To shikenan. Masu kallo, ku zauna dai a gaban talabijin. Nomis G ne yake tare da ku, aka The Hausa Rapper, aka Kai. Ku zauna, ba zan ce da ku kauce ba. Bari mu je mu kalli wannan mu dawo. To, watan Najeriya dai is one.
Is one.
Kuma gaskiya ne, ka san abin da yake ta damun mu kenan. Wani waɗansu gani suke su ba, ka san shi wani da wanda yake kudu ko kuma wanda suke arewa, idan su ya rufe.
Ya rufe.
Sai ka ji kawai suna cewa mu a raba ma ƙasar ma, mu a yi kaza ma kaza ma, irin ba sa tunanin cewa ma in an raba ƙasar me zai faru a gaba, me za mu tsinci kanmu, a ina za mu tsinci, duk ba su sani ba. While Nigeria is one.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. A Peter, waɗansu ƙalubale ka dinga fuskanta daga lokacin da kake aka fara music irin to zuwa yanzu?
Gaskiya babban ƙalubale shine kawai na ɗaya, ka san music ba za ka iya yi ba in ba tare da kuɗi ba.
Gaskiya.
To gaskiya babban ƙalubale shine kuɗi. In kana so ka zama ka kuma tafi da nisa da nisa, sai da kuɗi. To yawanci kuɗi ne shine yake kawo matsalolin yadda za ka ga cewa yara sun taso da wannan baiwa, amma babu wanda zai iya menene sponsoring ɗin ko kuma ɗaukan nauyinsu. Sai ka gani ana ta fama, ana ta fama. Inda a ce kamar a arewa manyanmu ko kuma attajiranmu sun zuba kuɗi akan wannan harka, za ka ga cewa ga baki ɗaya an samu nasara. So music ko kuma harkan kiɗe-kiɗe da raye-da raye yana kawo canji, yana kawo sauyi, yana faɗakarwa ce kuma wa'azi ne. Za ka iya yi ka ga cewa rayuwa komai ta canza, duniyan ma kanta ma za ta canza. Masu wa'azi suna yi, malaman addinai na yi. To mu kuma namu, idan ba mu da idda za mu shiga cikin gwamnati, sai dai mu shigo cikin waƙa mu sarrafa ta mu yi. Idan maka releasing album, za ga ta tafi da nisa. To ta nan muke samun waɗannan abubuwa. Amma ta ya za a yi sai da kuɗi. Wani kuɗin da za ka yi production babu, kuɗaɗen kayan instrument ɗin nan da ake buga kuɗaɗe ne. So ka gani, idan babu kuɗi, waɗannan ya iya zama man cikas a cikin harkokina da nake yi. Amma da yake Ubangiji ya riga dai ya bani wannan baiwa, ni kuma na gani ba zan iya ba sai da haka dai, sai da haƙuri da jimrewa har na kai wannan level ɗin a hankali a hankali.
Gaskiya ne, gaskiya. To a yanzu zan so in ji, saboda ka kai ka jima a cikin waɗannan harka, ko ba ka ba ne, ka san abin da yake damun arewacin Najeriya ɓangaren a marketing, watan siyar da ita kanta waƙar a cikin CD, dan a arewa ba mu da kasuwa gaskiya babba. Peter, wani irin kira za ka yi ga ainihin mutanen da suke cikin kasuwar, wanda a kansu zai waye game da irin waƙoƙi irin namu inda za a shiga a sai da su, inda shi kanshi artist zai fara jin daɗin wannan abubuwa?
To abin da nake kira a nan, idan cewa duk 'yan arewan mu manya da masu attajirai sun zo cikin wannan harka suka tallafa gwamnati, tun da wannan gwamnatin na ga cewa tana ƙoƙari irin ta dinga tallafawa masu ƙarfi da marasa ƙarfi da kuma tallafa duk wanda yake da basira. Idan haka za a samu irin wannan gwamnati, ina cewa a hankali a hankali za ma mu zo menene ma mafi Lagos, tunda duk wasu artists da kake gani suke tashi a nan mawaka, sai sun je Lagos, kuma daga Kano suke fitowa. To ka gani, ni ban ba da wani ban karaya ba cewa a kwana a tashi al'amura za su canza, lamarin ma zai ƙara sauyawa.
Gaskiya ne.
To ka gani.
To yanzu a cikin waɗannan waƙoƙin ga dama kai na fahimci duk waƙoƙin ka masu saƙo ne Gabaki ɗaya.
Masu sauƙi.
Wace waƙa ne kuma kana da wata waƙa yanzu maybe a nan gaba Wanda za mu iya zuwa a je a buga mana ita ma live din? Da yake mu yau dai harkar live performance muke. Yau harkar live ake, ko ba haka bane?
Gaskiya kuwa.
Wanda za mu tafi, wanda shi kaman wa'azi ne shi wannan mutum yake, ba wai maganar zaman lafiya a kawai, wa'azi wanda zai iya koya mutum wani abu.
Gaskiya akwai ta.
Okay.
Suna kuma waƙar Guziri.
Guziri.
Eh, Guziri.
Okay, to dan yi mun bayani.
Kuma a Reggae Za mu buga ta.
Okay, a cikin reggae. Okay, a cikin reggae za a buga ta.
Reggae.
Irin harkar su Bob Marley kenan za mu juya.
Yawwa, irin su Bob Marley kuma da Hausa.
Gaskiya ne, eh. To me ya sakonta ita?
Ita wannan saƙon gaskiya na zauna ne na duba cewa duk abubuwan da ke tafiya a ƙasa ta Najeriya ya cushe, ya cakuɗe, abubuwan sun lalace. Na ga me ya kamata a yi, na gani cewa to manyan mu da ni ma ina ciki.
Gaskiya ne.
Me zan iya taka rawar gani in ga cewa ni ma na kawo sauyi a ƙasata? Sai dai in yi ta cikin waƙa domin faɗakarwa. Domin duk na duba na gani cewa da ni da kai muna da hakki akan wannan ƙasar.
Gaskiya ne.
Wata rana za mu tafi gaban Allah. To wani guziri za ka tanada a ranar kiyama?
Gaskiya.
Za ka ji na kira gwamnoni, 'yan siyasa, malaman addini da 'yan majalisa, tunda duk wannan ƙasa hakkinmu ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, su ma da muke gani suna shugabanci, su ma Allah ne ya dora su. Mu ma Allah da ya halicce mu, mu ma muna da nauyi.
Kuma ka san kuma san Tsayar fa ko ita fa wannan ranar fa in aka tsaya ba, in baka da wani abu da ka zo da shi mai ƙarfi, to fa akwai matsala.
Yawwa, to ka gani? Eh. Akwai babban matsala.
Ka gane? Yawa, dole ne sai account ɗinka yayi gengen da aikin arziki, ko ba ka bane?
Gaskiya ne.
Yawa, aikin lada, sannan zaka iya samun tsira.
Gaskiya Gaskiya ne.
Kuma ita wannan rana fa akwai daga, ko ba haka bane? Shi sa wata ake cewa meye mutum ya tanada wanda in ya mutu zai je ya kare kansa da shi, ko ba haka bane?
Gaskiya ne. Ya me ya tanada. Ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To yanzu za mu je ne mu ji, ko a za ka dan fara mu ita yanzu a nan kaɗan?
Eh, to zan dan iya yin shi.
To dan yi mun kaɗan a nan kafin mu je mu ganta live.
Wani guziri za ka tanada a ranar kiyama? Wani guziri za ka tanada a ranar kiyama?
Wani guziri za mu tanada ranar kiyama?
Kwarai kuwa,
Eh, wani guziri. Na gode, na gode. To a fita zan so in ji irin jan hankali da za ka yi, wani kira za ka yi wa yara wanda suke da sha'awan irin waɗannan, ka gane, harka kuma suke son su masu shigo cikinta, wani shawarwari za ka ba su?
To gaskiya shawarwarin da zan ba masu tahowa, dole ne idan ka ƙudura za ka yi wannan sana'a, dole ne ka zama cewa kana da biyayya, kana da ladabi, kuma kana da kamun kai. Saboda haka kuma ka zama kana da haƙuri. Yauwa, ta nan za ka iya samun nasara. Amma wani yana tashi a cikin garaje domin ya ga cewa don wane ya taso ya samu abin hannu ko ya samu arziki ta wannan hanyar, shi ma baya duba sai ce wannan hanyar zai bi. Sai ka gani ƙarshen in yayi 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 bai samu ba, sai ka ga gabaki ɗaya ma ba a jinsa. Amma idan ka ɗauki abin ka mai da shi cewa ka ɗauke shi ne za ka yi shi haikan, to kama kauce ga wani hanyar kuɗi, me za ka samu, ka ɗauki abin ya zama cewa part of you, jikinka ne za ka yi shi, ba wai hobby ba, za ka yi shi as a profession. So dangane da haka ka taso, za ka ga cewa akwai babban alheri, za ka samu nasara.
Gaskiya ne. To yanzu sake wa masu kallon mu sallama. Peter Auta.
To masu kallo na, ni ne Peter Auta. Ina muku sallama kuma na gode domin sauraron mu da kuka yi a gidan wannan TV mai suna H Hip Hop.
Eh, wannan shiri mai suna H Hip Hop a Arewa 24 ko?
Saboda haka, ƙwarai kuwa,
To masu kallo dai kun ga inda wani shirin namu dai namu na H Hip Hop ya zo ƙarshe. Sai kuma dai a sati na gaba inda za mu sake kawo muku wani sabon a kuma shirin daidai a cikin wannan shiri na H Hip Hop. To kar ku manta, suna da Aminu Abba Umar aka Nomis G aka da Hausa Rapper aka Kai Kauce.